Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abun ban al'ajabi, abun ban dariya, abin da ya shafi rayuwar mu ta duniya. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren malamin nan wanda ya fassara Ƙur'ani ya zuwa harshen Igbo yayin da yake fuskantar ƙalubale yanzu haka, wato Sheikh Malam Mustapha. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku ta cikin wannan tasha ta mai inganci. Sheikh Alhaji Malam Mustapha wanda ya fassara Alƙur'ani mai tsarki zuwa harshensa na Igbo. A cewar sa kan yi Malam Mustapha ya ce ba komai ne yasa ya fassara Alƙur'anin ya zuwa harshen Igbo ba, sai don hi kan shi mai jin yaren Ibon ya karanta kuma ya san yadda musulunci yake, ya kuma karɓe shi, ya karɓi addinin ya kasance a ciki. A wata firar da aka yi da shi da manema labarai suka yi da shi, Alhaji Mustapha ya bayyana masa cewa babu shakka 'yan uwansa na kusa da shi suna matuƙar farin ciki a bisa yanayin wannan nasara tahi da ya samu na nasarar fassara Alƙur'ani mai tsarki ya zuwa harshen Igbo. Haka zalika Hausawa da kuma su kansu Yarabawa duk sun yi shukuran a bisa wannan nasara da ya samu ta fassara Alƙur'ani mai girma tun daga Bakara har ya zuwa Nasi ya zuwa harshen Igbo. Bugu da ƙari, MDTV Hausa ta ci gaba da bibiyar wannan lamari yayin da yake bayyana cewa ba wani abu bane yasa yake cewa yana tare da ƙalubale duba da yanayin 'yan uwansa na kusa da shi kabilu waɗanda ba su karɓi wannan addini na musulunci ba, waɗanda suka kasance a cikin jinsin na Ibo, ma'ana dai 'yan uwansa na jiki jikinsa. Yake cewa ba wani abu bane yasa ya bayyana hakan sai duba da yanayin yadda suke mai habaice-habaice da kuma makirci kala-kala da suke kulla mai a dangane da nasarar da ya samu ta fassara Alkur'ani mai girma, duba da cewa su ba makaunata addinin musulunci ba ne, ma'ana dai su ba makaunata Allah da Annabi ba ne. Faruwar hakan ke da wuya sai kuma mu al'ummar musulmi da muke kalubalantar mu ma addinin nasu na kafirci, muka fito muna irin nan bayanin da cewa babu shakka waɗannan mutane mun tabbatar da cewa yanzu ba ƙaunar mu suke ba kuma ƙaunar addinin mu suke ba. Don haka sai mu hankali mu kuma kuskure da irin abubuwan da za mu riƙa yi a cikin su. Ko da a ce ko ƙasar su muka shiga, to mu san irin zaman da za mu riƙa yi da su, duba da cewa su ba masoya littafin Allah subhanahu wata'ala ba ne, haka zalika ba masoya Allah da Annabi ba ne. Duba da yanayin wannan lamari da suke fitowa suna bayyanawa yanzu haka na kishin addinin namu na musulunci, to kaga babu shakka mu ma za ta iya faruwa akan mu kanmu da muke mun kasance al'umma musulmi ne. Duba da yanayin yadda muke shiga cikin su muna rayuwa, to sai mu kasance mu kuma irin sanin taka tsantsan ɗin da za mu yi a cikin su. So wannan lamari kenan da yake faruwa a bisa wannan malami da yake fuskantar ƙalubale, sai dai da yake kuma da Allah ya dogara, to ta Allah ba tasu ba. Mu dai addinin musulunci addini ne mai kwari kuma gangariya wanda mu mun san cewa insha Allah hanya ce ta tsira, wanda Allah subhanahu wata'ala da manzansa ne suka sanar da mu haske babba, wanda kuma muka riƙe shi muka yi dace a rayuwar mu ta duniya da kuma lahira. To duba da yanayin wannan al'amari, babu abin da zai firgita mu a dangane da wannan kabilu, sai dai kawai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare mu da kuma manyan malaman mu da suke ƙoƙari a bisa ganin cewa sun yada addinin musulunci, duba da yanayin cewa addinin musulunci duk wanda yake a ciki babba ne wanda yake ya kasance mai aƙida a ransa, wanda akan addinin sai dai a kashe shi. Duba da yanayin tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai da dama sun sha ba da rayukansu da kuma dukiyoyinsu fansa a dangane da addinin musulunci. To babu shakka mu ma yanzu haka sai inda ƙarfin mu ya ƙare da kuma adadin tunaninmu wajen ganin cewa mun taimakawa addini. Ko da kuwa nawa na mallaka, babu shakka ni mai faɗa wallahi zan iya bayarwa da addinin musulunci, domin kuwa na tabbatar cewa haske ne a gare ni kuma riba ce a gare ni, dace ne a gare ni, domin annabi newa da Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ka sa mu dace ka kuma tsayar da mu a cikin addinin musulunci kai da fata wajen ganin cewa mun ci gaba da bashi gudunmuwa, ka kuma sa mu dace ranar gobe kiyama, ka sami ido biyu da fiyayyen halitta nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ci gaba da ba addinin musulunci nasarori da kuma kariya a kowane lokaci. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, muna jiran ra'ayoyinku da cewa amin a bisa wannan addu'a ta addinin musulunci ya ƙara girma ya kuma kare sauran malamanmu masu yaɗa da'awan musulunci. Allah Ubangiji ka datar da mu duniya da lahira.